Hukumar tsara muhalli ta jihar Kano da gine-gine ta gano cewa gidan shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara an gina shi ba akan ka'ida ba, asalin ma an gina shi ne kan hanyar ruwa. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu mai suna Fitilar Kannywood, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da kasancewa da labaran Kannywood a kowane lokaci. Hukumar tsara muhalli ta jihar Kano ta gano cewa gidan Dauda Kahutu Rarara, shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC wanda yake a Kano, an yi shi ne ba akan tsari ba, asali ma an gina shi ne kan hanyar ruwa. Kana hukumar KNUPDA ita ma ta bayyana cewa lalle gidan Dauda Kahutu Rarara an yi shi ne kan hanyar ruwa, inda suka ce idan har ba a yi ƙoƙarin buɗe hanyar ruwan nan cikin wannan lokaci ba, to nan gaba kaɗan ambaliya na cin anguwar. Wannan ne ya tilasta gwamnatin jihar Kano bayar da umarni ga hukumomin da abin ya shafa kan su je su fasa gidan na Dauda Kahutu Rarara su fitar da hanyar ruwa sakamakon ceto rayukan al'umma, saboda ganin cewa idan har an kabar gidan na Dauda Kahutu Rarara ya ci gaba da zama a wurin, to tabbas nan gaba kaɗan ko kuma wasu 'yan shekaru na gaba za a samu ambaliyar ruwa a wannan yankin. A halin yanzu dai gwamnati na kan cike-cike da biyar ƙa'idodi waɗanda tsarin mulki ya tanada akan cewa idan aka yi gini a hanyar ruwa, to gwamnati na da ƙarfin da za ta je ta fasa gidan don ta buɗe hanyar ruwa don ceton rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Ganin cewa a koyaushe gwamnati abin da take guri ta kyautata ma al'umma kuma ta inganta rayuwarsu, wannan ne ya tilasta sai an fasa gidan Dauda Kahutu Rarara da ke a jihar Kano saboda a fitar da hanyar ruwa, sakamakon cewa an yi ginin ba akan ka'ida ba, kuma masana zaizayar ƙasa da kuma masana halayyar ruwa da masana hanyoyin ruwa sun tabbatar da cewa hanyar ruwa ta yi yayin da take bi a nan wurin shekarun baya. A halin yanzu dai ya zama wajibi a buɗe hanyar ruwa a wurin. Gwamnatin na bin dokoki irin na tsarin mulkin ƙasar nan, ganin cewa an yi abin cikin salon alun ba tare da wani hargitsi ba. Ko a baya dai mun hangi gwamna Ganduje a daidai wurin da shi Dauda Kahutu Rarara ke gina filaza ko kuma yake ginin shi mai hawa biyu na gidan sama a jihar Kano, inda shi kanshi gwamna ya je wurin ya kai ziyara dan gani da ido ya tabbatar da wurin yana kan hanyar ruwa. Shi ma wurin gwamnati na kan bincike da kuma kan iyaka da cewa za a rusa wurin don al'umma su sakata.
Wannan gini a kai shi ƙasa. Idan wani ya zo zai yi zanga-zanga, shi ma ku kai shi ƙasa.
Duk dai wannan sabon binciken da kuma sabon toni siririn da ake wa Dauda Kahutu Rarara ya biyo bayan sabanin da ya samu ne da gwamnatin jihar Kano sakamakon ficewarsa da ya yi daga jam'iyyar APC a Kano ya shiga jam'iyyar ADP, yake goya ma ɗan takarar gwamnan jam'iyyar ADP Dauda, yake goya ma ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP, wato Malam Ibrahim Sha'aban Sharaɗa. Wannan takun saƙa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, ya fara ne tun lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya fice daga jam'iyyar APC a jihar Kano, inda ya shiga jam'iyyar ADP, yake goyon bayan ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP Malam Sha'aban Sharaɗa, inda yake goyon bayan Malam Aminu Alan Waƙa da kuma Abale wanda an kafi sani da Dadi Hikima, duk a cikin jam'iyyar ta ADP. Dauda Kahutu Rarara ya bayyana barin jam'iyyar APC a jihar Kano sakamakon rashin adalci da ake masa, inda ya ce jam'iyyar ADP ita ce ta jibinci lamarinsa kuma take masa adalci. Amma fa Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa a matakin tarayya yana nan jam'iyyar APC, inda yake goyon bayan Bola Ahmed Tinubu, dan ko a baya an ga sababbin waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara yawa Bola Ahmed Tinubu. Amma wannan dalilin na Dauda Kahutu Rarara bai gamsar da gwamnatin jihar Kano ba, wannan ne yasa ta shiga bincike akan dukiyoyi da kaddarori na Dauda Kahutu Rarara. Duk wannan binciken da ake yi kan Dauda Kahutu Rarara, masana ko kuma masu kallo 'yan asalin jihar Kano sun alakanta shi akan ficewar Dauda Kahutu Rarara daga jam'iyyar APC a matakin jiha zuwa jam'iyyar ADP. A halin yanzu da sha'anin Dauda Kahutu Rarara da shi da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje sai ƙara hauhawa yake yi, inda mun ji sababbin waƙoƙin Dauda Kahutu Rarara waɗanda ke shagube ko kuma suka ko habaici da gwamnan Abdullahi Umar Ganduje. Shi kuma Abdullahi Umar Ganduje yana amfani da ƙarfin mulki yana takura Dauda Kahutu Rarara, duk da yake an haɗa kwamitin sasanci a tsakanin su. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu mai suna Fitilar Kani, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da ganin labaranmu cikin sauƙi da kuma lokaci.